Idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin ya yi abin da zai yi da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyin 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban daban-daban a hannun 'yan mata. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara nuna wasu, musamman don a yi jan hankali ga 'ya'ya mata da iyaye, lallai su sani cewa Allah ya ba su haƙƙi, ya ɗora musu nauyi cewa su makiyaya ne, kuma ranar gobe alƙiyama za a tsaida su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da 'ya'yansu. Wani da muka kama, zo nan. Usama Tijjani, zo ka tsaya mana nan. Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ya shahara, ya ƙware. Aikinsa shine ya nemi lambar mace ta kafafen yaɗa labarai na zumunta, kafar Facebook, WhatsApp da sauransu. Ɗauki lambar ki ya buga miki. Yadda kuke ganin shi haka, inda za a nuna muku hoton da yake turawa 'yan mata, da sai kun gani. Ya sha kyau, ya sha wanka. Sannan ya ce shi Alhaji ne, mai kuɗi ne shi. Idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin ya yi abin da zai yi da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyin 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban daban-daban a hannun 'yan mata. Abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya 'yar asalin wannan jiha. Da ya ɗauke ta, ya yi mata waya, ta same shi a Kano. Shi da kuke gani, Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ɗan unguwar Ɗorayi ne da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan ya yi magana da ita ta kafar yaɗa labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa zai ba ta kuɗi, bacin ya yi duk abin da zai yi. Dare ya yi, da safe tana wanka, ya ɗebe mata wayoyi da 'yan kuɗaɗenta ya gudu. Dama ya yaudare ta, ya sa ta buɗe wayarta. Ta buɗe wayarta, ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran ƙawayenta. Ke wance, kin ga na samu wani 50,000 ce. In kina so gashi ga number, sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so. Suka ringa kiran shi, inda ya ɗauki guda uku daga ciki ya tafi Zaria da su. Kuma bacin ya yi duk abin da zai yi, ya kwashe musu waɗannan wayoyin. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi, kamar yadda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ɗan ƙarasa gaba mana. Ya sunanka?
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su mana.
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su. Buɗe bakinka.
Sunana Usama Tijjani.
Usama.
Tijjani.
A ina kake?
A Kano.
Shekara ka nawa a Kano, a wace unguwa?
Gwale Local Government.
Gwale a ina?
Ɗorayi.
A Ɗorayi.
Eh.
Me ya faru ka zo nan?
An kama ni ne akan mata da nake ɗauka na kai hotel na tafi da wayansu.
Ya kai kai?
Eh, zan kira ki ne hotel.
Ita wannan ɗin ya kai kai mata? Yi mana bayani.
Na kirawo ta ne ta zo ta same ni.
Ka ɗaga muryarka.
Na kira ta ta zo ta same ni a hotel.
Eh, ita wa?
Fatima.
Eh.
Da ta zo ta same ni a hotel ta kwana da safe.
Wane hotel?
Na manta sunan hotel ɗin a Kano.
A ina ne a Kano?
Eh.
To dama ka san ta ne?
Ban san ta ba.
To kai ina ka samu lambar ta?
A social media.
Social, wane social media? Facebook, WhatsApp ko ina?
WhatsApp.
Ka samu lambar ta?
Eh.
Ka gwada?
Eh.
Sai ka me ya kai kai mata? Muna so ne don sauran su ji.
Muna waya da ita ne. Har na ce mata ta zo Kano ta same ni. Ta zo Kano ta
Wacce irin ta ya kai ka ja hankalinta? So nake ka yi bayani so da ya zama izina ga sauran mata.
Haka ne.
Ya kai kai mata?
Ce mata ne ta zo Kano ta same ni. Sai ta ce to shikenan, ba damuwa, za ta zo. Da ta zo sai na yi mata kwatancen hotel ɗin, sai ta zo ta same ni. Da ta zo ta kwana, da safe za ta shiga wanka. Sai na ɗauki wayan sai na tafi da shi. To already dama ta buɗe min wayan. To sai na yi amfani da wayan ina chatting da ƙawayenta. Su kuma sai suka zo suka same ni su uku a Zaria.
Ƙawayenta ka ce musu me?
Su ma na ce musu su zo su same ni, gashi Wani ne ana samun kuɗi a wajensa.
Ana samun kuɗi kamar nawa?
Eh, ban gaya musu ko nawa bane, na dai gaya musu dai ana samun kuɗi.
Ana samun kuɗi.
Eh.
Kuma kowacce da ta zo kai mata me? Ka kwashe mata waya?
Eh.
Ina wayoyin suke?
Ga su anan.
Ɗauko mana.
Ga su.
Su ne?
Eh, su ne.
Sun ce ka kwashe musu kuɗi. Ɗaya ta ce har da air da menene Bluetooth da sauran kayayyakinta.
Ban ɗauka. Ban ɗaukan mata ba.
Nawa ka ɗauka a cikin kuɗin?
2,500.
Ka ɗauka?
Eh.
Ta ce kuɗinta 18,000.
Ban ɗaukan mata ba.
To me yasa kake haka? Sana'ar me kake yi?
Kafinta.
Eh?
Kafinta.
Amma ka ce musu kai sanata ne?
Babu wacce na cewa haka.
Me ka ce musu? Cewa kai ɗan kasuwa ne?
Eh.
An ce ka tura hotonka ko?
Eh.
Irin wannan shigar kai ko kuma wata daban ce kamar wani mai kuɗi?
A'a, ai ba a haka nake ba, a nan ne na koma haka.
To a hoton ya kake?
Normal nake kaman kowa.
To yanzu me za ka ce akan wannan ta'ada?
Ina mai roƙon gwamnati da kowa da kowa a yi haƙuri a yi mun afuwa, in Allah ya so ya yarda wannan zai zama mun na ƙarshe.
Abokanka fa ku nawa ne kuke irin wannan harkar?
Ban taɓa haɗa kai da kowa na yi wannan abun ba. Ni kaɗai ne, ni ma ya zama na farko ya zama na ƙarshe, in Allah ya so ya yarda ba zan sake ba.
Wannan da kuke gani sunansa Saifullahi. Saifullahi Usman, ɗan shekara 32, wanda yake zaune a unguwar Amare da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Shi kuma ta'adarsa ya ɗauki waya ya tura text ko ya buga ya ce shi ɗan ta'adda ne, ɓarawon daji, a tura mishi da kuɗi ko kuma ya zo ya saci mutum ya garkuwa da shi ko ma ya kashe. Ya yi wa wani bawan Allah Shafi'u Muhammad wanda ke zaune a unguwar Kililin a cikin ƙaramar hukumar Malumfashi. Ya buga masa waya ya ce to in bai kawo kuɗi naira 50,000 ba to ya san da sanin cewa za a zo a ɗauke shi ko kuma ma a kashe shi. Ya kawo mana ƙara kuma lokacin da muke gudanar da bincike muka kama shi kuma baya musu. Ka yi bayani yadda kai. Ya sunanka?
Saifullahi Usman.
Saifullahi Usman.
Usman. Eh.
Shekara ka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Inda nake da iyali, unguwa Amare. Malumfashi. Eh.
Malumfashi. Me ya faru?
Abin da ya faru ranar Juma'a misalin ƙarfe 11 na safe, na je wajen ɗan ɗan shi wanda ake cewa Abdulwahabu. Na ce bani lambar wayar shi babansu, za mu yi business na buhuna, empty buhuna na fulawa, kuma na san insha Allahu za a ɗan samu alheri saboda ni ma zan samu wani abu daga ciki. Daga bisani har zuwa dare, da dare yayi bayan ƙarfe kayan man isha'i, an gama ma isha'i ƙarfe 8, bayan 8 kayan 8 sai na kira shi, na ɓoye namba ta. Da na kira shi, nake kiran shi da private number, ya ce da wa kake, da wa nake magana?
Eh.
Sai can gurin na ce baka san da wanda kake magana ba? Sai ya shiru, ya ce eh, ban san da wanda nake magana saboda an ɓoye namba.
Ka ɓoye lambar ka, ka kirawo shi.
Eh, na kira Eh.
Haka za ka gaya wa mutane.
Na ɓoye namba ta na kira shi.
Eh, ka ce masa me? Ka yi magana da ƙarfi mana.
Na ɓoye namba ta na kira shi.
Eh.
Nake ce mai ka san da wanda kake magana? Ya ce bai sani ba saboda an ɓoye namba. Sai ya kashe. Bacin ya ƙara kashewa sai na ƙara kiran shi. Da na kira shi na ce ya ina magana kana kashe mun waya? Yake ce to ai an kira ni da baƙuwan namba, ban san wanda yake kira na ba. Sai na ce eh, ba lalle ba lalle ba ne sai ka ji. Ina so nan da minti 30 ka kai min kuɗi naira 50,000 a Dodi Primary School da ke Malumfashi, ka aje a can bayan inda ake toilet, insha Allahu zan zo in ɗauka. Sai yake ce naira 50,000, sai ya ƙara kashewa, sai na ƙara kiran shi. Na ce ko baka ji abin da na ce ba? Na ce ka kawo min naira 50,000, in ba haka ba zan zo in ɗauke ka da kai da iyalanka guda biyu da 'ya'yanka guda uku. Ya ce to shikenan, ka yi haƙuri ranka dai, insha Allahu za a same su a kawo, gashi nan zan hita. Sai na ƙara kiran shi again, ya kashe waya. Na ce mai kai wani ke jira nan da minti 10 ka kawo. Ya ce in Allah da ina kan hanya da zan kawo. To lokacin da ƙarfe 9 za ta yi, na yi shiru shiru har na juya zan tafi, ashe 'yan sanda suna nan sun zagaye. To sai na ga sai suka ga hasken wayata, na zo zan wuce, Na ce yallaɓai barka da aiki.
Ka je Dudu Primary School inda za a kai kuɗi?
Eh, na je, ina nan. saboda hanyar Na je Dudi Primary saboda nan ne hanyar gidana da an bani kawai in wuce.
To, shi za ka mana bayani. Ba nan ne hanyar gidanka ba. Ka je Dudu Primary School don ka karɓi 50,000 ɗinka.
Na je Dudu- na je Dudi Primary. Na je Dudi Primary saboda in anshi kuɗi.
Sai aka yaya?
Sai 'yan sanda suka kama ni a daidai wannan lokacin. Da suka kama ni suka ce kawo wayarka. Na ba da waya, sai suka yi tracking ɗin namba, suka ce wannan shine. Sai suka ce kai ne kake kiran Shafi'u? Sai na ce masu eh, gaskiya ni ne. Shine muka tafi nan MTD Malumfashi.
To dama kana sata da garkuwa da mutane?
Wallahi ban taɓa yi ba.
To me yasa ka yi?
To zan iya kiran shi kaddara ko kuma shirin zuciya.
A'a, kana dai harka da mutanen daji.
ta sani. Ban taɓa yi ba.
Ka san laifin hukuncin garkuwa da mutane a jihar Katsina? Ka san wannan dokar?
Ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
To a dokar jihar Katsina duk wanda ya yi ƙoƙari ko ya yi garkuwa da mutum, ɗaurin rai da rai ne. Ana iya yanke ma hukuncin kisa ma. Ka san ka ɗaya ka kwanto ruwa ko?
Haka ne yallaɓai, amma ina neman afuwa ga gwamnatin jiha.
Afuwa har ka ce wa mutum za ka kidnapping ɗin shi ko wani daga cikin iyalinsa ko za ka kashe shi, kuma har ka tafi inda za a je a baka kuɗin fansa, kuma ka ce kana neman afuwa, abokina. Ka je ka zauna. Muhammad Ibrahim da kuke gani, ɗan shekara 30, yana zaune a ƙauyen Kagara da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Shi ma an kama shi ana zargin shi da irin wannan laifi na sata da garkuwa da mutane. Shi kuma wasiƙa ya rubuta wa wani bawan Allah mai suna Muhammad Ibrahim, mai suna Bello Umar, wanda ke zaune a ƙauyen Mahuta a ƙaramar hukumar Kafur. Ya rubuta masa wasiƙa cewa ko dai ya bashi naira 100,000 ko kuma zai sa a sace shi ko zai sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma ma a kashe shi. Shi ma lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka gane shi ne ya rubuta wannan wasiƙa, kuma har mun kai wa ƙwararru waɗanda suka shahara a wurin gane rubutu, kuma aka tabbatar da cewa shi ya rubutun, kuma daga ƙarshe da bakinsa ya yi bayani cewa shi ya rubuta. Shi ma bara mu hira da shi ku ji. Ya sunanka?
Muhammad Ibrahim.
Ka kai gaba. Ya sunanka?
Muhammad Ibrahim.
Shekarar ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Kagara ne.
Kagara?
Eh.
A ina take?
Ƙaramar hukumar Kafur.
To me ya faru?
Na rubuta ma abokina takarda ne, dalilin ina so ya bani 100,000.
Waye abokinka?
Bello Umar.
Sai ka ce masa mai a takardar?
Na ce ina son ya bani 100,000 ko kuma duk abin da ya faru da shi, shi ya jawo kanshi.
To sai aka yaya?
Shi kenan sai na kai mai gidan shi.
Ka ba wa?
Da na kai mai gidan shi, aje mai ne a gate.
A gate?
Na gidan shi.
Ka ajiye wasiƙar?
Eh.
In ya zo zai gani?
Eh.
Ka rubuta sunanka cewa kai ne?
A'a. A'a.
To ina zai kai 100,000?
Zai kai can wani dauji.
Eh?
Zai kai can wani dauji ne.
Zai kai dauji?
Eh.
Na ina? Ka masa kwatance?
Eh.
To ya aka yi aka kama ka?
Ya zo ya kira ni yake gaya min ga abin da ya faru da shi. Shine sai na ce mai to Allah shi kiyaye. Bayan nan sai ya je bincike ta wata hanya ta gane rubutuna, sai ya ga wani rubutu a hannun wata budurwa nawa ya yi daidai da wannan rubutun. To daga nan sai ya je ya ga wa 'yan sanda. Ya zo ya ɗauke ni har gida, muka je gurin 'yan sanda, daga nan 'yan sanda sai suka kama ni.
To yanzu kai wannan abin da kai kana ganin ka yi daidai?
Ban yi daidai ba.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Ban sani ba.
Dama kana yi dai?
Ban taɓa yi ba.
Ka taɓa zama a daji ne?
A'a.
Saboda ka ji ana samun kuɗi shi yasa kai ma ka ce za ka yi?
A'a.
To me ya kai ka yi?
Hakan ya faru ne saboda muna yawan sa'insa a junanmu cewar shi bai isa a wani ya firgita shi ba. Dalilin da ya sa kenan na yi mai wannan wasiƙa.
Kai masa wasiƙa kana so ka firgita shi? Kuma har ka faɗi inda za a kai kuɗi, ka shirya za ka karɓa?
Eh, dalili kenan. Eh.
Ana wasa da aikata laifi ne?
A'a.
Ita hukuma bata san wasa ba a laifi. To yanzu me za ka ce?
To, na dai yi nadama hakan.
Akan abin da ka aikata ka 100,000 yanzu ta jawo maka ƙilu ta ja bau.
Eh.
Shikenan ka je.